To fa, yanzu-yanzu martanin ƙasar Najeriya zuwa ga ƙasar Nijar, wanda babu shakka ka san cewa ƙasar Nijar ta bayyana cewa ta yanke dukkan wata alaƙar da take tsakaninta da ƙasar Najeriya. Wanda tun bayan jin shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ya bayyana cewa zai ba da tallafinsa zuwa ga yaƙar ƙasar Nijar, wanda babu shakka hakan ne ya fusata ƙasar Nijar. Ta bayyana wannan batu na cewa ta yanke dukkan wata alaƙar da take tsakaninta da Najeriya. Wanda babu shakka Janar Tchiani ya ƙara da cewa babu shakka a ce dukkan wata ƙasa da za ta juya mata baya ba za ta taɓa da baƙin ciki ba kamar yadda ƙasar Najeriya ta juya mata baya lokaci guda, wanda babu shakka babu wata ƙasa da take kusa da Nijar kuma take kamar a cikin ƙasa duk ƙasa suke kamar Najeriya, wanda wasu suke ganin cewa ma babu shakka ƙasar Nijar a cikin Najeriya aka cire ta, wanda kuma a ce ƙasar Najeriya ta riga kowace ƙasa juya mata baya, wanda hakan ne ya sa ƙasar Nijar ta yanke dukkan wata alaƙar da take tsakaninta da Najeriya. Wanda babu shakka wannan batu na Bola Ahmed Tinubu da ya yi, babu shakka ba iya Janar Tchiani ne ya baƙin cikin haka ba, hatta da 'yan ƙasar Najeriya su ma sun koka akan abin da shugaban nasu ya yi, domin babu shakka bai yi shawara mai kyau ba kuma bai yanke hukunci mai kyau ba, domin babu shakka bai kamata a ce ƙasar Najeriya ita ce za ta ba da tallafi a yaƙi Nijar ba, wanda ya kamata a ce ita za ta taimaka wa ƙasar Nijar ɗin domin karɓar 'yancinta kamar yadda ita ma take da 'yancinta. Amma kuma sai ya kasance ba haka ba, sai ga shi ƙasar Najeriya ce take neman ba da gudunmawa domin a yaƙi ƙasar Nijar ɗin domin wasu gudunmawar wata ƙasar, ba ci gaban ƙasar Nijar ɗin ba, wanda Janar Tchiani ya bayyana cewa suna son karɓar 'yancin ƙasarsu ne domin su gyara ƙasarsu da kuma tsaron ƙasarsu da kuma ci gaban ƙasar tasu. Wanda babu shakka wannan batu ya sa ya kawo ɗumi a ƙasashen nan guda biyu, wanda babu shakka kowa yake tofa albarkacin bakinsa akan hukuncin da Bola Ahmed Tinubu ya yi, wato sabon shugaban ƙasar Najeriya, akan bawa jami'an ECO damar yaƙar ƙasar Nijar har da ba su gudunmawa, wanda babu shakka bai kamata hakan ba, wanda za ka ga cewa kowace ƙasa tana taimakawa abokiyar ƙasarta, musamman wadda suke maƙota. Amma sai ga shi a wannan lokaci an fara butulcewa maƙociyar ƙasa, kuma ba a kowace nahiya aka fara ba sai a nahiyar Afirka, wanda babu shakka wannan abu bai kamata ba. Ya ci a ce kowace ƙasa da take Afirka a ce kayukan ƙasashen duka a haɗe yake, babu wanda zai taimaka a yaƙi wata ƙasar da take Afirka. Amma sai ga shi a wannan lokaci ƙasar Najeriya tana shirin ba da tallafin yaƙar ƙasar Nijar ɗin a wannan lokaci, inda hakan ne ya fusata Nijar ta yanke dukkan alaƙarta da take